Na siya shekaran jiya 360,000, wai yau na nemi wayan na rasa.
iPhone 7 ɗin?
Aha. Kuma wai sun tsaya kowa yana ce mun wai ba shi ya ɗauka ba.
Yanzu gidan namu haka dama ya zama?
Haka bai zama ba tukunna. Duk wani ko me za su yi, wallahi sai sun fito min da wayata. Sai sun fito min da kayana.
Ni wallahi tallahi ban ɗauki waya ba, saboda gaba ɗaya ni na gaya muku ban ma shigo falon nan ba. Ni wallahi ban ɗauki waya ba.
Wai tsaya, ina Samira ne?
Kina tambaya na Samira? Kin manta ta da yawon banza, yawon wofi? Tana gun yawo mana.
Ba ta nan, ta fita unguwa.
Ke, ni fa ba ma maganar Samira nake ba, ki kalle ni da kyau. Ba na maganar Samira. Me ma ya kawo Samira a cikin maganar nan, ita da bata cikin gida? Wanda suke cikin gida su ya kamata a tambaya waya, kuma su za su fito min da waya na.
Alhamdulillah. Ga wayar.
Kin gani ko? Shi sa nace duk abin da zaki ki dinga haƙuri, kina zuwa kina duba abu. Baki duba komai ba, kin zo kin taya mutane hankali. Haka kawai dan fitina ga tana an gani.
Amma dai gaskiya Fadila, ya kamata ki canza halinki.
Inna, inna, baki san wani abu ba. Yau tun da nake ban taɓa haɗuwa da haɗaɗɗen gaye irin yau ba. Kin ga kuɗinsa kuwa? Kun ga motar da yake hawa kuwa?
Samira. Ki ce yau an yi babban kamun kenan.
Amma gaskiya Samira baki da kirki. Maimakon ki faɗa min inna ɗora mana sata da aka a gidan nan, sai ki ci mata wani kin yi sabon saurayi.
Sata kuma? Wace irin sata?
Ke, in nan gaya miki, wannan matan mara kunyan nan, fitsarar nan ta kalle mu ta ce mana wai mu ne barayi, muka sace mata waya.
Kunga, duk ku dakata. Ni fa na ɗau wayan nan.
Ke Samira, ke kika ɗauka ko tsaro ma ba kya ji?
To ai ba sata na yi ba. Ɗauka na yi in je in buɗa in dawo. Kuma na ɗauka na je na buɗa na dawo. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai me? Na yi babban kamu.
Sosai ma kuwa. Kuma fa kin mun daidai.
Amma Samira, gaskiya baki da mutunci ko kaɗan.
Tala dakata. Me ta yi miki na rashin mutunci? Ai ni abin da Samira ta yi ta yi min daidai ma. Ha, ba gashi yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba?
Gaskiya ina kike sa yarinya na ƙarya da kalan dangi kuma bai dace ba.
Na sa ta ɗin. Sai me? Kin gaya masa cewa dai amma ke gidan Alhaji Mu'azzam ce ko?
Haba inna. Kin san ai ni ma ba zan faɗa ba. Dan me zan je in zuba wa kaina mutunci?
Samira! Samira! Ke!
Wannan wani irin kira ne haka kake taimaka wani gitaccen kira?
Wannan yarinya ni za ta ci mutunci na? Ta shigo cikin mota da saurayi kiri-kiri, yarinyar nan ne mata magana inda kika san ba ni ne ubanta ba.
To menene? Me ta yi shi ne ka biyo ta kake ta wannan ihu? Laifi ta yi? Saboda Allah, tun yaushe nake gaya maka cewa idan yaran nan sun shigo da samarin su na mutunci ka dinga ɗauke idonka akan in saboda Allah da Annabi so kake yi tafalilin su gane kai ne baban su, shikenan a samu matsala. Ka bari tukunna idan suka samo mazaje masu dan gwabi gwabi, in ya so daga baya ko ma me sai ka alakanta kanka da cewa kai jininka ne, ba shine ba ka abu ka damu kanka.
Ke Marka, yanzu saboda Allah ko kunya ba kya ji a gaban ƴaƴanki kike faɗin wannan magana? Wannan wani irin san duniya ne wannan, Marka?
Kunya? Menene abin kunya a ciki? Neman na kai? Ba abin kunya ba ne ba. Ni ba zai yiwu ba, kaji ko? Ni in kare a talauci, matar mai gadi. Ƴaƴana waɗannan kaga su nan tubar kalla duk su kare kuma su ma a gidan talauci. A'a, ƙyale su da Allah su samo miji na gari.
Wallahi ki ji tsoron lahirarki. Wallahi.
Eh.
Nagode, Allah ya miki albarka.
Gwara dai ka koma bakin aikinka tun kafin a zo a fare maka abin nan haya gaga. Haka kawai? Kai talauci, ni talauci? Ba mai tada wani? Ke kuma da ke cewa ya haƙuri, ni ka in yi haƙurin. Ka in yi haƙurin.
Hello, masoyina. Wallahi in gaya maka tunaninka ne ya cika raina. Dan a halin yanzu har na kasa rantsawa. Kin ga maza ki kashe min AC nan dan sanyi yayi yawa a ɗakin nan. To hajiya. Sorry masoyina, ka ji ni shiru ko? Wallahi AC ne ya cika ɗaki na sai na ce mai aiki na ta rage min, ka gane? Eh.